الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Amma ba'du, ‘yan uwa masu albarka, masu sauraron mu akan wannan dandali mai albarka na Sautu Sunna Europe, kamar yadda muka saba ka muku fassarar huɗuba da muka yi da harshen Larabci zuwa harshen Hausa. Tunda yau huɗuban abin da ya ƙunsa shine za mu yi bayani ne akan enemies, maƙiya na mutum. Babu shakka mutum yana da maƙiya guda huɗu. To za mu zaɓi ɗaya daga cikinsu yau mu yi magana a kansa, wanda shine kuma ya fi haɗari, ya fi zama dangerous, ya fi zama muni ga ɗan adam. A rayuwar mutum ɗan adam yana da maƙiya guda huɗu. Na farko shine Iblis, ma'ana shine Iblis, shaiɗan kenan. Shi Iblis kuma aikinsa shine mene? Ya zamanto ya ɓatar da mutum ta hanyoyi daban-daban. Bayan Iblis, she mu zo rayuwar duniya. Rayuwar duniya takan iya zame ma mutum adawa, yani ƙiyayya akwai tsakanin ɗan adam da kuma ita duniyan karan kanta, saboda bala'o'i da dama da suke ciki. Saboda haka za mu ga sun ɓatar da ainihin mutane da dama. Abu na uku shine ainihin ran ɗan adam wacce take umurtarsa da mummunan aiki. Bayan babu shakka akwai yawancin mutane za ka ga rayukansu wanda suke umurtansu da ayyuka munana, kuma suna biye masu sai su bar abin da ya kamata. Abu na huɗu shine son zuciya. Son zuciya kuma shine abin da ya hallakar da mutane da dama waɗanda suka gabata. A yau kuma yawanci idan ba a tuba ba an daina, to yawanci za su hallaka saboda son zuciya. Amma waɗannan duk ba za mu yi magana a kansu ba. Yau huɗuban yau mun yi magana ne a kan maƙiyi na farko, shine waye? Shine shaiɗan. Wannan rikici da ke tsakanin shaiɗan da ɗan adam ya samo asali ne daga ainihin wannan ibtila'i ne, saboda Allah na son ya tantance tsakanin mu'minai da kuma munafukai, tsakanin masu gaskiya da kuma maƙaryata. Idan mutum ya fahimci wannan lamari da kyau, zai sa shi ya fahimci matsayinsa game da wannan rikici tsakanin shaiɗan da mutum ɗan adam, ya kuma shirya yadda zai tunkari mene shaiɗan, ya kuma san cewa abin nema a gare shi kada ya tsaya hannu goma kawai ya zira ido yana kallon shaiɗan na wasa da hankalinsa yana masa abin da ya ga dama. Bal ya kamata ya tunkari shaiɗan ya kuma tabbatu, ya yi haƙuri, ya yi abin da ya kamata har zuwa lokacin da Allah zai kawo nasara, lokacin shiga aljanna kenan. Muna roƙo Allah ya sanya mu da ni da ku baki ɗaya cikin waɗanda za su yi nasara, saboda duk wanda aka kau da shi ga barin shiga wuta, Allah ya masa dace na shiga aljanna, babu shakka ya samu rabo, ma'ana ya rabauta. To, ‘yan uwa masu albarka, na'am, ‘yan uwa masu albarka, idan mun fahimci wannan da kyau, to sai mu fahimci me ina aka dosa game da wannan ainihin darasin. Na farko muka ce maƙiyin mutum na farko wanda ya fi zama yani muni ga ɗan adam shine shaiɗan. Allah mana tsari da shaiɗan da mu da ku baki ɗaya. Mu koma cikin Kur'ani, za mu ga cewa Allah ya ba mu labari game da shaiɗan, kuma babu wanda ya kai Allah gaskiya. Allah na ce mana: "Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa." Lallai shaiɗan Maƙiyi ne a gare ku, to wajibi ne ku riƙe shi a matsayin maƙiyi. Saboda haka, me yasa Allah ya gaya mana wannan? Allah ya ba mu labari, innama yad'u hizba liyakunu min ashabis sa'ir, saboda shi shaiɗan yana kiran mutanensa ne waɗanda suke biye masa, suke aikata abin da yake so, saboda dama yana neman jama'a ne, duk shi da su su je su tattaru a cikin gidan wuta. Allah mana tsari. Saboda haka Allah ke cewa, alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Wannan alkawari ne Allah ya yi wa 'ya'yan Annabi Adam, ma'ana mutane baki ɗaya, kan cewa kada su bauta wa shaiɗan. Lalle shi shaiɗan maƙiyi ne wanda ke bayyananne ga mutane baki ɗaya. Saboda haka, 'yan uwa masu albarka, yana da kyau mu fahimci wannan da kyau. Adawar shaiɗan kuma da ɗan Adam adawa ne da yake yana da asali tun daga lokacin da Allah ya halicci halitta. Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani, labarin Iblis da Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wanda mala'ika, yani, Allah yake cewa mala'iku, inni khaliqun basharan min tin, lallai na zan halicci ainihin wani halitta daga taɓo ko kuma laka. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Idan na daidaita shi, ma'ana na kammala masa halittansa ko ina da ko ina, na kuma sanya masa rai, wanda wannan rai babu wanda ya san komai game da wannan rai sai ni kaɗai, ni Allah. Sai Allah ce mini, faqa'u lahu sajidin, sai ku masa sujada na gaisuwa, ba wai na ibada ba. Mu kuma shari'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a yau, yani tun daga zamanin manzo Allah har a naɗe ƙasa, babu sujada hatta ma irin na gaisuwa, haramun ne a musulunce. Saboda haka ya kamata mu fahimci wannan da kyau. Allah kaɗai ake wa sujada na ibada, na bauta. Wannan sujada da Allah ya umarni da mala'iku su yi, sujada ne na gaisuwa da girmamawa, ba wai na ibada ba. Akwai bambancin ibada da kuma gaisuwa. To hatta ma sujada na gaisuwan, shari'ar musulunci an haramta, babu shi. Idan za ka gaida mutum, ka gaida shi, ka girmama shi daidai wa daida, amma ban da sujada. Duk wanda ke haka ya saba wa shari'a. Na'am. Sai mala'iku suka amsa wannan umarni na Allah, suka yi sujada, amma Iblis shi ya ƙi, yake ya bijire ma umarnin Allah, wanda yake cewa, ta kaka zan yi sujada ga wanda ni ina ganin na ɗara shi, na fi shi? Sai yake cewa, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, ka halicce ni da wuta, shi kuma asalin halittansa da taɓo ne, ma'ana laka. To Iblis na zaton cewa wai wuta ya fi ainihin taɓo ko laka. Wannan zato ne na kuskure, saboda wuta ainihin wasila ne na ƙuna da kuma hallaka, amma taɓo wasila ne na rayuwa da kuma gini da shauransu. Babu shakka, 'yan uwa masu albarka, mu saurari abin da Shaiɗan ya faɗa kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani mai girma. A asjudu liman khalaqta tina, zan yi sujada ga wanda ka halicce shi da taɓo? Sai ci gaba da cewa a can, ana khairun min, ni na ɗara shi, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, ka halicce ni daga wuta, shi kuma ka halicce shi daga mene? Taɓo, laka kenan. To menene natijar bijirewa umarnin Allah da Shaiɗan ya yi? Sai Allah ya ce, fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yawmiddin. Sai Allah ya kore shi daga ainihin rahmarsa, daga cikin ainihin sahun mala'iku. Sai Allah ya ce, yani ka koru, kuma la'anta da taɓewa ya tabbata a gare ka zuwa ranar mene? Sakamako. Babu shakka babu taɓe wanda ya wuce wannan, saboda saɓo guda ɗaya Allah ya kori waye? Iblis. To, 'yan uwa masu albarka, ya kamata mu lura menene tasirin zunubai da kuma saɓa wa Allah ga ɗan adam. Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa, ya kai wanda ke da ƙarancin azama, an fidda mahaifinka Adam daga aljanna saboda ya aikata laifi ƙwara ɗaya. Haka kuma aka kori Iblis wanda yake la'ananne ne saboda mene? Laifi kwara ɗaya. Haka kuma kai ga ka nan baka ma riga ka samu dace ba, baka riga ka shiga ko ina, kana nan kana ta fama, amma kuma kana tare da laifuffuka har 100. To ta yaya kake so ka samu dace a wurin Allah subhanahu wa ta'ala? Shi ya ci gaba da cewa, la ilaha illallah, wannan abun mamaki ne, ya kamata ɗan adam ya lura. Ya ci gaba da cewa, kai mai ƙarancin hankali da azama, wannan hanya na aljanna na samun dace abu ne mai wahalar gaske. A wannan hanyar ne Annabi Nuh ya yi fama ƙwarai da gaske. A wannan hanyar ne aka yanka Annabi Yahya. A wannan hanyar ne aka jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta. A wannan hanyar ne aka ainihin ji wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rauni, aka kuma kashe shahidai. Babu shakka kana son aljanna, amma baka son ka aikata komai daga lalaci sai bacci da ko oho da kaɗe-kaɗe da raye-raye da shauransu. Babu shakka ba ka yi ma kanka adalci ba. Saboda Allah na gaya mana cewa, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladhina amanu ma'a mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Shin kuna zaton cewa za ku samu aljanna cikin ruwan sanyi, alhalin lokacin da labari ya zo muku na daga cikin misali daga al'ummomin da suka gabace ku, yani lokacin da Allah ya jarabce su kuma ta hanyar cututtuka da bala'o'i, kuma suka girgizu girgiza na gaske, har aka waye gari manzo da waɗanda suka yi imani tare da shi suna ma cewa, to yaushe ne ma Allah zai saukar da nasara? To ashe ba su sani ba, nasara na Allah na nan tafe, yana nan kusa. Saboda haka jarabawa, yani a tsarin rayuwa ga musulmi, wannan sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya kamata mu fahimci wannan da kyau, 'yan uwa masu albarka. To idan mun fahimci wannan da kyau, sai mu ga cewa lallai Allah ya jarabce mu da umurni na shari'a. Ma'ana, Allah ya umurce mu, ala sabilil misal, mu kiyaye salloli guda biyar. Shin muna kiyaye su yadda ya kamata a kan lokaci? Muna kiyaye farillansu da rukunansu? Koko muna yin abin da muka ga dama, ko oho ba mu damu ba? Wannan babu shakka jarabawa ne, ya kamata mu lura da wannan. Bayan nan kuma misali zan baku daga cikin sallolin nan guda biyar, akwai sallan da ake yin sa lokacin bacci, kamar misali lokacin alfijir, yani sallar asuba kenan. A matsayinka na ɗan adam, ka tashi kai sallar asuba, shin za ka tashi kai sallah ko ba za ka tashi ba? Koko za ka zamo mai gaskiya wanda zai tashi ya yi sallar asuba a kan lokaci, koko za ka saura bacci har rana ya fito, lokaci ya wuce? Saboda haka malumma ke cewa sallar asuba yana daga cikin salloli da ake bambanta munafiki da kuma wanda yake mai gaskiya wanda ba munafiki ba, kamar yadda malumma suka ce. Saboda haka idan kana son ka san matsayin imaninka, to ka binciki sallar asubanka, shin kana kiyayewa ko baka kiyayewa? Saboda haka 'yan uwa masu albarka, ba wai wannan kaɗai ba, idan mutum ya lura zai ga cewa Allah ya umurce mu da abubuwa da dama, ya kuma hane mu da ababa da dama.
Allah ya umurce mu da kiyaye salloli, ya jarabce mu da kiyaye salloli da kuma kiyaye azumi da hajji da zakka da jihadi da sadaka da shauransu. Haka kuma ya jarabce mu ta hanyar hana mu mu bar abubuwan da Allah ya haramta. Kamar misali, duk da cewa waɗannan abubuwan da Allah ya haramta, zukatan mutum, ran mutum suna son wannan abun. Allah ya haramta zina, amma za ka ga mutane suna son yin zina. To wannan jarabawa ce. Allah zai gani kai mai gaskiya ne, za ka yi ma Allah ɗa'a, ko ko maƙaryaci ne kai, za ka yi wa shaiɗan biyayya a kan yani hallakar da kai da yake so ya yi. Babu shakka Allah ya haramta giya, amma za ka ga jarabawa ne, shin mutane za su bi umarnin Allah su hannu, ko ko za su bi umarnin shaiɗan su ci gaba da shan giya da makamantansu? Saboda haka ya kamata mu fahimci wannan da kyau. Abu na gaba shine daga cikin abubuwan da muka yi magana a kansu, ta yaya mutum zai gane hanyoyin da shaiɗan yake bi yake ɓatar da mutane. Za mu ambata muku wasu daga ciki kamar yadda Kur'ani ya mana bayani. Allah yana cewa, "Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblis lam yakun minas sajidin." Allah ya ce, haƙiƙa lallai mun halicce ku, sa'an nan kuma muka suranta ku, yani yanayinku na mutane wanda ya ɗara sauran halittu baki ɗaya. Wa thumma qulna lil mala'ika, in ji Allah, sai muka ce wa mala'iku su yi wa Annabi Adam sujada, sai suka yi sujada, banda Iblis, shi kaɗai ne bai kasance daga cikin waɗanda suka yi sujada ba. Muka ce sujadan mala'iku ga Annabi Adam sujada ne na gaisuwa, ba na bauta ba. Ba a yi wa ɗan Adam ko kowane halitta sujada na bauta sai Allah shi kaɗai. Saboda haka kuma na ce shari'armu, shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu sujada irin na gaisuwa ko na bauta ga kowane halitta. Saboda haka haramun ne, a fahimci wannan da kyau. Akwai wasu da suke istidlali da wannan ayar suke halatta yi wa waliyai ko shehannai ko manya sujada wajen gaisuwa. Babu shakka wannan kuskure ne, imma ba su fahimci ayar ba ko kuma suna bin son zuciya. Saboda haka a lura a kiyaye. Na farko abin da za mu lura a cikin wannan ayar shine al-ma'siya, saɓo. Mu ga yadda shaiɗan Iblis ya saɓa wa umarnin Allah. Haka kuma ɗaya ne daga cikin hanyoyin da Iblis yake amfani da shi na ɓatar da 'ya'yan Annabi Adam, ma'ana na ɓatar da mutane, ya bari ka karkata zuwa ga saɓa ma Allah. To kaga lokacin ka zamo mabiyin shaiɗan, ka zamo bawan shaiɗan maimakon ka zamo bawan Allah. Ko ma yaya ne wannan saɓon, ba wai sai manya-manyan kaba'ir ba, sawa'un ƙanana ne, ya kamata idan muka lura da girman wanda ake saɓawa, za mu fahimci saɓawa Allah komin ƙanƙantansa bai kamata musulmi ko musulma ya aikata wannan abun ba. Saboda haka idan muka lura a cikin wannan ayar da kuma ayoyin da suka gabata, za mu ga cewa duk masu yi wa Allah ɗa'a, tun daga mala'iku har zuwa sauran mutane. Mala'iku misali, lokacin da suka yi wa Allah ɗa'a, sai Allah ya bar su suka kasance daga cikin mala'iku makusanta, suna wa Allah tasbihi dare da rana, kuma ba sa dainawa. Sa'an nan shi Iblis, wanda yake ya saɓa ma Allah, sai Allah ya kore shi daga cikin sahun mala'iku, wanda dama yana cikin sahun mala'iku, amma na aljanu. Mala'iku akwai ɓangarensu da ake ce musu sinf ne na aljanu, ba na ainihin mala'iku ba. To dama shi Yana cikin wannan ɓangaren da ya saba ma Allah, to me ya same shi? Sai Allah ya kore shi, ya nisantar da shi, ya la'ance shi har zuwa ranar sakamako, ranar lahira kenan. Haka za wannan abin da ya kamata mu lura kenan. A nan kuma duniya, rayuwarmu ta duniya, ‘ya'yan Annabi Adam, mana mutane waɗanda suka yi imani da Allah, suke wa Allah ɗa'a da biyayya a kan addinin Allah, suke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya, to babu shakka za su zamo makusanta ga Allah, masoya a wurin Allah. Allah zai musu dace kuma zai tabbatar da su akan shari'a. Duk wani alkhairi na duniya da lahira, Allah zai ba su rabonsu. Saboda haka ya kamata mu lura, waɗanda kuma suka bar hanyar Allah, suka saba masa, suka kama hanyar Iblis kamar yadda Iblis ya yi, babu shakka Allah zai hushi da su, zai kore su, ya kuma la'ance su tun daga nan duniya har zuwa lahira. Allah mana tsari da saba wa Allah. Allah ya tabbatar da mu daga cikin waɗanda suke yi wa Allah da'a kuma suke bauta wa Allah. ‘Yan uwa masu albarka, daga cikin abubuwan da muka yi bayani a wannan huɗuba shine abu na biyu daga cikin hanyoyin da shaiɗan yake bi ya ga cewa ya ainihin ma'ana ɓatar da ɗan adam, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin wannan ayar: "Fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim." Duk da cewa Allah ka hallakar da ni, to babu shakka zan zauna musu akan hanya madaidaiciya, ma'ana zan hana su. Sai ya ce: "Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajid aktharuhum shakirin." Yace zan zo musu ta dama, a gabansu, koko ta gefen bayansu, koko damansu, koko hagunsu, kuma za ka ga yawancinsu ba sa gode wa Allah. Ma'ana shaiɗan na baibaye da kai ta ko'ina, sawa'un ta gaba ne ko ta baya, ta dama ne ko ta hagu, yana maka waswasi, yana hana ka ibada, yana hana ka aikin kirki, yana hana ka ɗabi'u na ƙwarai, yana maka waswasi, yana tura ka ka je ka saba wa Allah, kuma idan za ka yi abin alkhairi yana ƙoƙarin ya ga ya hana ka. Amma to ina ne mafita? Sai Allah ce: "Fafirru ilallah." To ya kamata mu koma baki ɗayanmu zuwa ga Allah, mu nisanci shaiɗan, saboda duk wanda yake mu'mini ne na gaskiya, ya mai da lamarinsa zuwa ga Allah, to bi idnillahi ta'ala shaiɗan ba zai iya cutar da shi ba, ba abin da shaiɗan zai iya yi masa, saboda Allah na cewa: "Inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min al-ghawin." Lallai bayina, ma'ana bayin Allah na ƙwarai, waɗanda suka yi imani, suka yi wa Allah biyayya, suka bi sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to shaiɗan bai da iko a kansu, sai dai waɗanda suka bi shi shaiɗan daga cikin batattu sakarkaru. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, innama sultanuhu ala alladhina yatawallawna wa hum bihi mushrikun." Baya da iko ga waɗanda suka yi imani, imani na gaske, tauhidin suna nan daram daram, babu wani ƙanshin shirka ko da kwatankwacin zarra ne, to babu shakka wa'annan shaiɗan ba zai iya yi masu komai ba, ko da shi da mutanensa, ya'ani na aljanu da kuma mutane, su haɗu baki ɗaya, babu abin da za su iya su cutar da wannan mumini kwara ɗaya, in ji Allah. Kuma wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suna tawakkali ne ga Ubangijinsu ko da yaushe. Amma kun ga wanda shaiɗan ke da iko a kansu, waɗanda suka karkata zuwa gare shi, suke wa shaiɗan ɗa'a, abinda shaiɗan ya ce shi suke so, shi kuma suke aikatawa. To wannan su ne shaiɗan yadda ya ga dama haka yake masu, kuma suna masu shirka. Saboda haka Ya kamata mu lura da wannan, mu fahimci wayannan hanyoyi na shaiɗan, yanda yake ma mutane waswasi, yanda yake tsayawa ta kowane waje ya ga cewa ya ɓatar da su. To ya kamata mu fahimci wannan da kyau, a ɗau mataki. A ƙarshe, 'yan uwa masu albarka, abin da ya kamata mu lura shine ta yaya mutum zai mai da shaiɗan tamkar maƙiyinsa. Amsa shine kada ka masa biyayya, kada ka yi wa shaiɗan biyayya, saboda shi maƙiyinka ne. Shin kana ganin cewa maƙiyinka zai nuna maka hanya alkhairi? To duk wanda ke tunanin cewa maƙiyinsa shaiɗan zai nuna masa hanya alkhairi, to baya da hankali har abada. Idan ka ɗauki shaiɗan a matsayin aboki, alhalin shi maƙiyinka ne, to zai lalata maka rayuwa. Allah na cewa: "Afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni wa hum lakum aduwwun, bi'sa lidh-dhalimin badala." Ku tuna irin adawar da ke tsakanin shaiɗan da babanku Annabi Adam, da irin abubuwan da ya yi har aka fidda su daga aljanna suka zo duniya. To kuma Allah nuna muku cewa shi shaiɗan maƙiyinku ne. Aka yi bayani ga hanyoyin da yake bi, yana umarni da saɓan Allah, kuma duk wani aikin alkhairi yana maka waswasi ya hana ka. To in ji Allah, wai ta kaka za ku riƙi shaiɗan da zuri'ansa a matsayin masoya wanda kuke bin umarninsu, kuna saɓa ma Allah, kuna yin abin da Allah baya so, abin da Allah yake so ba ku aikatawa, kun bar Allah? In ji Allah, wannan tir da ainihin ya'ani azzalumai waɗanda za su bar Allah su je su kama maƙiyinsu shaiɗan. Saboda haka, ya'ani mu lura da kyau. Mutum zai iya cewa, ai ni ban da wani abuta da shaiɗan, ni ba abokin shaiɗan ba ne. To sai mu ce maka ka duba ma'auni yana hannunka, za ka san cewa kai abokin shaiɗan ne ko kai ba abokinsa ba ne. Idan ka yi wa shaiɗan biyayya, to ka zama abokinsa. Idan ka saɓa masa, ka zama maƙiyinsa. Ta yaya za ka fahimci wannan? Mun san cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana umarni akan yin abubuwa kamar yin sallah, fidda zakka, kyautata wa iyaye, ya'ani tarbiyya, girmama na gaba zuwa ƙarshe. To za ka ga cewa wa'annan abubuwan shaiɗan baya son su. Akwai abubuwan da Allah ya hana mu, sai ka ga shaiɗan yana son su. Kuma duk abin da Allah ya hana, to sai ka ga umarni, shaiɗan na umarni a aikata wannan abun. Allah ya hana ka ka bar zina, sai ka ga shaiɗan na ƙawata maka zina, yana umurtanka da yin zina. Allah ya hana ka da kada ka sha giya, shaiɗan na zayyana maka shan giya, kuma yana umurtanka da shan giya. Allah ya umurce ka da yin sallah, shaiɗan kuma baya son sallah, yana umurtanka kada ka yi sallah. Allah ya umurce ka da karatun Alkur'ani, shaiɗan baya son karatun Alkur'ani, sai ya sanya maka lalaci da kasala, ka ga baka da lokacin karanta Alkur'ani. Allah umurce ka da abubuwa da dama, shaiɗan kuma baya so. So sai ka duba, shin idan ka bi umarnin Allah, to shaiɗan ya zama maƙiyinka kenan. Idan kuma ka saɓa ma Allah, ka bi umarnin shaiɗan, ka zama abokin shaiɗan. Saboda haka ma'auni na hannunka, ka auna ka duba, shin kai abokin shaiɗan ne ko ko maƙiyin shaiɗan ne? Duk wani abin da Allah ya hana, idan ka hannu, to babu shakka shaiɗan makiyinka ne. Amma kuma idan ka bi, yani idan ka bar wannan abun koko, yani ka bar umarnin Allah, ka je ka aikata abin da Allah ya haramta, to ka ɗauki shaiɗan tamkar waliyinka, masoyinka, ka bar Allah, saboda ka yi masa ɗa'a, ka saɓa ma Allah. To Allah ya umurce ka, ba ka yi masa ɗa'a ba. Shaiɗan ya umurce ka, ka yi masa ɗa'a, yani ka yi masa biyayya. Ma'ana Allah ce kaza, ka aikata kaza, sai shaiɗan ya ce shi bai so.
Sai ka ƙi ka aikata abin da Allah ce, sai ka ki aikatawa tunda shaiɗan bai so, kaga ka bi ra'ayin shaiɗan kenan. Allah ce kaza haramun ne, sai shaiɗan kuma ce abin da yake so kenan, sai ka bi shaiɗan ka saba ma Allah. To yana da kyau mu lura da wa'annan tactics na shaiɗan wanda yake bi yana hallaka mutane. ‘Yan uwa masu albarka, ya kamata mu fahimci da wani abu, duk wani abin da mutum zai ji a ransa wanda yake ganin cewa sabo ne ga Allah, to fa innahu min shaitan, yani babu shakka, yani wannan daga shaiɗan ne. Lokaci ya kai misali ka tashi kai sallah, ka ga alarm na tada kai ka je kai sallah, ko wani abokinka zai ce ma lokacin sallah ya, mu je mu yi sallah, zaka ce masa ai da sauran lokaci, ai kaza, har lokaci ya zo ya wuce ba tare da ka yi sallah ba. To ya kamata ka lura da irin wannan, kada ka ba shaiɗan dama. Don idan ma sallan asuba ne, sallan safiya, shaiɗan zai ce maka ka ci gaba da bacci, zai ce maka da sauran lokaci. Saboda haka mu lura da irin wannan, yani waswasi na shaiɗan, mu kuma yi ƙoƙari mu kiyaye. Duk wanda ya biye wa shaiɗan zai hallaka a rayuwarsa ta nan duniya, haka kuma gobe kiyama. Saboda haka wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu ce tsakanin ɗan adam da kuma Iblis, ma'ana shaiɗan, maƙiyin ɗan adam na farko. To ya kamata ka lura, ka ɗau mataki a kansa, kada ya zamanto kai masoyin shaiɗan ne, ba ma Allah kake yi wa ɗa'a ba, kake wa biyayya ba, shaiɗan ne ka karkata gare shi, kai baka ma sani ba. Saboda haka Allah ya kare mu, ya mana tsari da shaiɗan, ya kuma tabbatar da mu akan gaskiya, da kuma gafarta mana zunubanmu baki ɗaya. Nan za mu tsaya, inda muka yi daidai Allah ba mu lada da ni da ku baki ɗaya, inda kuma na yi kuskure Allah gafarta mana, ya gafarta mana baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum jami'an.